Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na sani Nasir, ka daina tuna baya, please. Ummu Nur, ki shiga lamarin nan ko za ki sama mana mafita. Ni 'yar gidan babanmu wace ni? Ka manta irin cin kashin da ka yi min kan wannan tsohuwar 'yar duniyar? Ni kam ina, ai ina bayan Mom ko Kausar. Ko Kausar za ta koma gidanka to ba yanzun ba. To 'yar baƙin ciki, ta Allah ba taki ba, matata kuma sai ta koma. Dariya Nasir ya yi musu ya ce, kaga mai da wuƙar. Ba abun faɗa ba ne, ka san mata da taya 'yan uwansu kishi, barta. Ai Kausar jininka ce, insha Allahu komai ma zai koma daidai. Don haka yanzun ya kake so a yi? Dogon tsaki Haidar ya ja ya ce, bar shi ma ba na so, na fasa. Ai ni ma ina da mafitar, zan yi da kaina don na kula. Ko ka shiga lamarin nan matarka sai ta ɓata komi. Kamar kuwa ka sani ai Kausar yanzu ta wuce da ajinka. Harara Haidar ya watsa wa Ummu Nur ya tashi ya hanyar fita bai sake magana ba. Bin shi Nasir yayi yana cewa, please abokina, ka tsaya mu samu mafita, wai shin ina ruwanka da ita? Haidar ko ya juyo ya kalli Nasir bai yi ba, kawai ya fice abin shi. Fuska Nasir ya ɓata ya dubi Ummu Nur ya ce, amma Ummu Nur, kin san abin da kika yi baki kyauta ba? Ko ni ne shi dole zan ji babu daɗi. Murmushi Ummu Nur ta yi ta ce, Abban Nur, na sani, na san dole ransa zai sosu, amma dole ne Haidar ya gane kuskurensa da ya yi a baya. Ko ni ce Mom irin matakin da ta ɗauka zan ɗauka. Bai kamata Haidar ya sake samun Kausar a cikin sauƙi ba. Ya kamata ya gane muhimmancinta har yanzu Haidar bai yi nadama ba. Akwai nuna isa cikin lamarinsa. Ya kamata ya gane mace fa 'yar lallashi ce, amma ka yi haƙuri idan abin da na yi ya ɓata maka. Ajiyar zuciya Nasir ya sauke ya ce, na fahimce ki, amma kina ga Haidar ba zai iya rasa Kausar ba yadda iyayensa suka ɗauki zafi kuwa? Ba na tunanin haka Abban Nur, saboda zumuncin da ke tsakanin ahalin biyu. To shi kenan. Allah ya zaɓa musu mafi alkhairi, amin. Sun daɗe suna fira kafin aka kira sallah ya tashi ya tafi masallaci. A around 10:30 PM Haidar yana fita daga gidan Nasir asibiti ya nufa, yana zuwa ya tarar da Mom da Dad. Ya tarar da Mom Dad ba sa nan, ai kam tun kafin ya zauna. Ya tarar da Mom da Dad. Ai kam tun kafin ya zauna ta kora shi. Yayye akan ta bar shi ya kwana da Kausar ta je gida ta huta. Amma ta ce sam ba zai kwana ba. Babu yanda ya iya ya fita, ya daɗe a cikin asibitin har zuwa 12 kafin ya ga babu mafita ya nufi gidan shi. Ruƙayyat ta kasa zaune ta kasa tsaye ganin bai dawo ba, tunaninta ko ya bar gidan. Hankalinta ya tashi matuƙa saboda maganin da ta faɗa mishi kada ya ƙi kwanciya, komi ya lalace. Jin hon ɗin motar shi mai gadi ya buɗe mishi ya sa ta sauke wata ajiyar zuciya. Da sauri ta sake ɗaukar maganin ta baɗa a ɗakin shi da ɗakin Kausar. Don wata zuciya na bata maybe ya je can, ya ce can zai kwana idan sun dawo tare. Tana jin zai shigo ta gudu ɗakinta tana kallon sa ya shiga ɗakin shi. Yana zuwa ya kunna wutar ɗakin ko'ina ya haska. Kayan jikin shi ya cire ya shiga bathroom ya watsa ruwa sannan ya ɗauro alwala. Kayan barci ya saka. Har ya kai hannu zai hau gadon shi sai kawai ya ji ƙirjin shi ya ɗan wani harba. Dawowa ya zauna saman laukar gefen gadon shi ya ɗaga hannun shi sama. Ya fara karanto Ayatul Kursiyu da Falaki da Nasi da Ikhlas. Ya fara tofo addu'o'i kamar haka. Bismillahirrahmanirrahim. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala allazina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Allahumma inni asabaka yawman tab'asu ibadaka. Subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Bismika Allahumma amutu wa ahya. Haidar yana gamawa ya tofa gabas da yamma, kudu da arewa. Ya ƙara tofawa a jikin shi ya shafa. Ya sake bismillah ya hau gadon ya kwanta abin shi. Haidar tun da ya kwanta barci ya kasa rantsawa, da ya rufe idanun shi Kausar yake gani da kyakkyawar surarta da ta haukata shi yau. Wutar kan gadon shi ya kunna ya ɗauko wayar shi yana duba picture ɗinta. Wani ma bata san ya ɗauke ta ba. Ga picture ɗin ranar da aka yi dinner wani yake. Wani yaƙe kawai yake yi. Dariya ya dinga yi kamar taɓaɓɓe shi ɗaya a ɗakin. Wani ya zo zai wuce wadda ta yi kamar za ta yi kuka. Wani da ya zo zai wuce wanda ta yi kamar za ta yi kuka. Yanda ya tallafo hips ɗinta ya haɗa hancin shi da nata shi ne ya tsaya kallo. Juyi ya yi ya ce, "Oh my Hayati, kina wahalar da ni da soyayyarki tun kina yarinya. Nake ɗawainiya da son ki har yanzu bai daina wahalar da ni ba, ki tausaya min haka mana. Kada son ki ya sa duniya ta fahimci na haukace da son ki. Wallahi rashin ki a kusa da ni babbar barazana ce a rayuwata. Ina ma tun aurenmu babu matsalar da ta gifta. Wayyo Allahna." Haidar ya sake juyi ya rungume filo yana murmushi mai cike da shauƙi. Haka Haidar ya dinga yi har barci ya kwashe shi bai sani ba. Kamar daga sama ya ji ana shafa shi kamar tafiyar tsutsa. Ya riga da ya faɗa cikin duniyar mafarkin Kausar ya ji hakan. A hankali ya fusgo Ruƙayyat ya rungume ta. Shaƙar ƙamshin turaren da ya fi tsana a duniya ne ya ji ya daki hancin shi. Da sauri ya buɗe ido ya juya ya kunna wutar ɗakin. Fuskar Ruƙayyat ta bayyana a kan fuskar cikin fushi da zafin zuciya. Ya duro a kan gadon da sauri ya sa hannu ya fisgo ta ta faɗi tum a ƙasa. Cewa yake yi, "Uban me kuma ya sake kawo ki ɗakina? Wai ke wace irin mayya ce? Ban taɓa ganin mace ballagaza ba wadda bata san kanta ba sai ke wallahi. Ruƙayyat, na yi da na sanin aurenki, kin yaudare ni da makirci irin naki. Kika ɓata abin da na fi so saboda kina baƙin ciki da ita. Kin tabbata ba za ki taɓa samun miji kamar nata ba, shi ya sa kika bi ta yanda za ki bi don ki same ni. To na ji a baya kin saman, yanzu kam duk salon iskancin da za ki zo min da shi, wallahi ba zan sake aminta da ke ba, banza ballagaza. Fitar min daga ɗaki kafin yanzun na taka ki. Ido Ruƙayya ta zaro tana kallon sa zuciyarta cike da fargaba. Ta sake buɗe ido tunaninta ko mafarki take. Ta gani babu wani mafarki, shi ɗin dai ne kuma ya kwanta a kan maganin da ta faɗa mishi. Hankalinta gaba ɗaya ya fara tashi, dakewa ta ta tashi tana borin kunya. Kut Haidar, ni yau za ka sa hannu ka ture saboda ka ga na damu da kai? Wai me kake nufi da ni, ko gajiya kai da ni ne? To ni ka sani ni ba Kausar ba ce da ka saba wulaƙanta ta a bainar jama'a. Idan gajiya kai da ni ka fito fili ka faɗa min mana. Murmushi takaici Haidar ya yi ya ja dogon tsaki ya ce, "Dan gajiya da ke, na gaji. Hasali ma babu fuskar da na tsana a duniya yanzu irin fuskarki. Ruƙayyat, na yi da na sanin saninki a rayuwata. Na tabbata ita ma Kausar yadda nake ji game da ke haka take ji. Amma ki sani ba zan taɓa sakin ki ba har sai kin ɗanɗani abin da Kausar ta ɗanɗana. Kausar za ta dawo gidan nan, za ta zauna a matsayin matata. Sai mun tusa miki baƙin cikin da ya sa za ki haɗiyi zuciya ki mutu. Makira munafuka. Ta kwashe da dariya, Haidar kenan, mu zuba mu gani ɗan halak ka fasa. In dai ina duniya kuma ina numfashi, Kausar yadda ta bar cikin uwarta, to haka ta bar gidanka. Kuma ɗakin nan a cikin shi zan kwana, na ga wanda zai fitar da ni ko shi waye. Oh, haka kika ce? To ni na ci uwar ɗan iska. Haidar yana magana yana jijjiga kai, inda belt ɗin shi suke ya nufa ya fusgo ɗaya da sauri. Kamar daga sama ta ji yana zuba mata shi iya ƙarfin shi. Ƙofa ta nufa ta je za ta buɗe ƙofa ya sa ƙafa ya taɗe ta ta faɗi ƙasa. Tana ihu Haidar na zuba mata, faɗi take yi. Wayyo Allah na shiga uku Haidar, don girman Allah ka tsaya, wallahi zan fita, ka bar ni haka. Kada ka kashe ni, wayyo Allah na shiga uku na. Wallahi Ruƙayyat, tunda kin ce ke 'yar iska ce to ni zan nuna miki. Na fi ki tashanci. Na zauna da irin ku amma ban sa na neme su ba, sai ke za ki zo min da sabon salo na yaudara da har za ki sa na rasa matata ta dalilin ki. To bari ki ji irin zafin da nake ji yau. Zan ga uban da zai amshe ki a ɗakin nan. Haidar yana magana yana zuba mata belt tun tana riƙo shi har ta fara zagin shi tana yi mishi Allah ya isa. Da ta kawo hannu za ta riƙe belt ɗin sai ya tsala mata a hannun. Cikin hukuncin Ubangiji ya ba ta sa'a ta samu ta miƙe ta nufi ƙofar bathroom.
Ya bi ta ta yi baya ta nufi ƙofa. Allah ya ba ta sa'a ta buɗe ta fita da gudu. Haidar bai bi ta ba, ya yarda belt ɗin ƙasa yana faɗin, "Ƙaramar 'yar iska. Ai da kin tsaya da na nuna miki zahirin algunguma makiri, algunguma kawai makira." Rukayya tana shiga ɗakinta da kuka cikin tashin hankali ta ɗauko wayarta. Jikinta na rawa ta danna lambar Iya ta kira, ya fi a ƙirga kafin Iya ta ɗaga. Cikin magagin barci ta amsa, jin kukan jikar tata tana kuka ya sa ta wartsake daga baccin Ruƙayyat. Daga baccin Ruƙayyat ta ce, "Iya, shi kenan. Gaskiyar Malam Salisu babu wanda zai iya da wannan lamari. Iya boka ma babu abin da zai iya, kawai dai ya yi abin da yake so. Da ni na rasa Haidar Iya, na rasa shi har abada. Wayyo Allahna." Iya ta buga wani uban ashariya ta ce, "Ni zai yaudara, ni zai watsa wa ƙasa a ido? Ya san ko wace ce ni? Anya Ruƙayyat kin yi amfani da shi yadda ya faɗa maki? Na san ki ba kina da sakaci." Murmushin takaici Ruƙayyat ta yi ta ce, "Iya kenan, kin tabbata zan yi saboda kin fi kowa sani. Idan na sa abu a gaba sai na ga na same shi hankalina yake kwanciya. Wallahi Iya na yi duk yanda ya faɗa min, kuma a ɗakin na je na samu Haidar, ya yi min dukan tsiya da ƙyar na sha." "Duka kuma Ruƙayyat? Har ya kai na duka? Tabbas zama bai gan mu ba, dole za mu bazama nema. Ai shi abokin gaba ba a saurin sarewa. Ba za mu yarda mu rasa Haidar ba, dole za ki shiryo gobe. Ki zo mu san ya za a yi, zai gane kuransa, kin ji ko?" Iya kenan. Ni kam na saddaƙar, gani nake kamar maganar da Malam Salisu ya faɗa gaskiya ce. Ke ni da Allah raba ni da maganar Malam Salisu, waye shi? Me ya sani cikin duniya? Baya ga bugun ƙasa akwai uwayensa waɗanda suka ci ubansa a aiki. Sha yanzun magani yanzu, don haka ke dai ki zo kawai gobe. To shi kenan. Iya ta yanke kira ta mayar da kafaɗarta ta kwanta tana hamma. Babu rufe baki babu salati. Washe gari Allah Allah Ruƙayyat take Haidar ya fita ita ma ta fice. Yayin da ta ɗauri niyyar yau sai ta kawo ƙarshen komi, ko da mutum idan aka ce ta ba da za ta bayar in dai buƙatar ta za ta biya. Kamar yadda ta kwana babu barci haka Haidar shi ma ya kwana yana tunanin raba ransa. Ya rasa mafita, shi yasa yake roƙon Allah gari ya waye da wuri ko zai yi tozali da kyakkyawar fuskarta. Gari na wayewa wanka kawai ya fita, ko ta kan wata Ruƙayyat bai bi ba. Ya fice abin shi sai asibitin wajen Hayatin shi. Ruƙayyat yana fita ita ma ta yi sauri ta kimtsa, ko kayan jikinta ba ta cire ba. Balle ta yi wanka, ta kama hanyar gidan Iya. Lokacin Iya ko gida ba ta buɗe ba, Ruƙayyat ta yi ta faman dukan gidan Iya. Ta manta da jikar tana cikin matsala. Shi yasa tana zuwa jikin ƙofar ta narka uwar ashariya ta ce, "Waye yake dukan ƙofa yanzu salon mutum ya karya min ƙofa? Ba wani shege ne zai siya min ba. Da Allah ki buɗe wa mutane ƙofa, ke iya ba ki da buri sai ashariya. Ni ban san ranar da za ki tuba ba." Iya na buɗe ƙofa Ruƙayyat na sababi ita ma tana dasa aya daidai lokacin da ta gama buɗe ƙofa. Iya ta ce, "Sai ranar da ubanki ya dawo duniya baƙar shegiya. Ai da ana dawowa duniya da ke sai kin fi kowa jin daɗi don kin san waye ubana." Tsaki Iya ta yi ba ta ƙara ce mata komai ba suka shiga cikin gidan. Suna zama Ruƙayyat ta fashe da kuka ta ce, "Iya, ki dubi jikina ki ga irin dukan da Haidar ya min sai ka ce jaka. Hankalina ya tashi matuƙa, jiya ban yi barci ba. Fargaba ta kada a ce maganar Malam Salisu ta tabbata, wallahi da na shiga uku. Iya, ki kira 'yar iskar Murja ɗin nan ta zo mu koma wajen boka. Idan kuma yaudara ta ta yi wallahi ba zan taɓa yarda ba." Kai Iya ta girgiza ta jawo 'yar wayar ta Nokia ta ce, "Ungo ki kira ta. Ke wane ma shege ne ya hana ki kiranta ba tare na gan ku ba?" Tsaki Ruƙayyat ta yi ta jawo wayarta da sauri ta danna lambar Murja ta yi ta kira kafin ta ɗaga kiran nata. "Da Allah malama kina ina? Sai kiranki ake yi sai yanzu kika ga damar ɗauka?" Dariya Murja ta yi ta shafi sajen fuskar Rough Coins ta ce, "Sorry sister, ina tare da rayuwata. Kin san komi normal yanzu." "What?" Ruƙayyat ta ambata haɗi da zaro ido cike da mamaki. Ta ya ita ta dace amma ita nata aikin bai yi amfani ba? Sake cewa ta yi, "Wai kina nufin kun shirya da Rough Coins kamar a baya?" "Yes, kina shakku ne?" "Sosai ma, dole ne shakku mana domin kuwa ni nawa."
Kafin Ruƙayya ta ƙarasa, Murja ta miƙe tana tafiya ta fita a ɗakin. Binta kawai yayi da kallo, Ruƙayya ta ci gaba da magana. Dole na yi shakka Murja, nawa aikin bai yi kai ba. Domin kuwa jiya har da shegen duka na ci wajen Haidar. Ya yi maganganu masu zafi a gare ni. Gaskiya Murja ina cikin tashin hankali. Ko me kike ki zo yanzu, ina gidan iya, za mu koma wajen Boka Rusau. Murja kanta mamaki take yi da ta ce aikin Boka Rusau bai yi kai ba. Amsawa kawai ta ce ta jira ta, za ta zo yanzu babu jimawa. Ruƙayya ji take kamar ta yi tsalle ta ga sun isa wajen Boka Rusau. Ta ji ta yaya aikin Murja ya yi kai amma nata bai yi kai ba. Babu jimawa Murja ta yi wa Rough Coins ƙarya ta nufi gidan iya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.